Wata ga Allah maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna neman kariyan Allah daga sharorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya da shi fa, wallahi ba wanda ya sai batar da shi. Duk kuma wanda Allah ya batar da shi, ba za ka samu wanda zai shirya da shi ba. Ina shaidawa babu abin da ya cancanta da bauta sai Allah, shi kaɗai ke bashi da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Kada ku yadda mutuwa ta zo muku a ce kuna masu miƙa wuya ga Allah. Ya ku masu imani, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga guda ɗaya, kuma ya halicce ma wannan ran matanta daga gare ta. Allah zai inganta ayyukanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Lallai duk wanda ya biyayya ga Allah, hakika ya rabauta rabo mai girma. Wanda ya saba wa Allah, hakika ya bata bata mai nisa. Bayan haka nan, lallai mafi gaskiyar zance shine littafin Allah. Mafi alkhairin shari'a kuma ita ce shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafi al'amura kuma wanda aka kirkiro ne aka sa a cikin addini. Damun da aka kirkiro a sa shi a cikin addini sunan shi bid'a. Saboda haka kowace bid'a kuma bata ce, kowace bata kuma za ta kai mai ita zuwa wuta ne. Allah ya kare.
Amin.
Bayan haka ina wani gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Talata, 28 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a da shekara 1447, da kuma ta kama rana ta 17 ne ko?
18, eh, 17.
Ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukan da muke gabatarwa, ya tausaya mana, ya gafarta mana kurakuran mu, ya taimake mu, yayi mana bala'in da muke ciki a wannan ƙasa, ya zauna da mu lafiya.
Amin. Amin. Amin.
Muna roƙon Allah ka zama gatan mu.
Amin.
Allah ka zama gatan mu.
Amin.
Allah ka zama gatan mu.
Amin.
Allah ka tausaya mana.
Amin.
Allah ka tausaya mana.
Amin.
Ya Allah ka ƙwace mu a hannun azzalumai.
Amin.
Allah ka ƙwace mu a hannun azzalumai.
Amin.
Allah ka ƙwace mu a hannun azzalumai.
Amin.
Muna cikin wannan sura ta Suratul Nahl. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Aya ta nawa muka tsaya?
100.
113. Fakulu mimma razaqakum Allah, ayin ga mun yi wannan.
An yi ta? Walaƙar ja'akum. Sai fakulu.
Fakulu, eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
إنما
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce fakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiban washkuru ni'matallahi fa in kuntum iyyahu ta'budun.
إياه
Sai ce inna ma harrama alaykumul maitata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghayri Allahi bi, faman ittara ghayra baghin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fakulu, ku ci ya ku masu imani, mimma razaqakumullah, Daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Daga mene? Daga abin da Allah ya azurta ku da shi, ku ci halalan tayyiba, halal ne kuma mai tsarki ne. Wannan ayar Allah yake so ka ci abin da yake halal tsarkakakke. Ya Allah yake so ka ci halal ko me tsarkakakke. Me yasa? A'a, me yasa Allah madaukakin sarki ya umarce ki da ki ci halal tsarkakakkiya? Na gode wa ni'imar Allah. Me yasa? Dan Allah shi mai tsarki ne ko baya karɓan wani aiki sai mai tsarki. Tayyib, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani aiki sai mai tsarki. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya umarci musulmai ko mu'mini da cin halal ne, saboda in kayi ibada Allah ya karɓa, in kayi addu'a Allah ya karɓa. Kun gane? Saboda shi maciyin haramun Allah baya karɓan addu'arsa, saboda shi Allah tsarkakakke ne ko baya karɓan aiki sai mai tsarki. Na fata an gane da kyau. Shi sa Allah madaukakin sarki ke Allah sa yake cewa inna Allah amara almu'minina bima amara lil mursalin. Lalle Allah ya umarci mu'minai da irin umarnin da ya bawa manzanni. Wani irin umarni ba manzanni? Yace ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salih. Ce musu ya ku manzannin Allah, ku ci daga abubuwa masu tsarki na halal, sannan wa amalu saliha, ku yi aiki na ƙwarai. Da ya kama mana sai ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku masu imani, ku ci abu na halal cikin abin da muka azurta ku da shi. To da ya zo har ya ba da labarin wani mutum, thumma zakara rajulan yatilu safara ash'asa akbara yamuddu yadayhi ila as-sama'i fa yaqulu ya rabbi ya rabbi ya rabbi, amma wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasahu haram wa ghudhiya bil haram. Yace fa anna yustajabu lahu. Haka ne ce ba? Sai ba labarin wani mutum, mutum ne ya sha wahalar tafiya, ya yi ƙura, ya yi hazo, ya yi buɗi-buɗi saboda wahala, ga yunwa da talauci, ya shiga cikin tsananin damuwa. A ka'ida duk wanda ya kai irin wannan yanayin, in ya ce Allah mun kaza, Allah na mishi nan take. Kun gane ba? Kana ɗaga hannu, wanda ya shiga irin wannan damuwan ya ce Allah ka taimaki ni, ka fitar da ni a cikin Allah da nake ciki, nan take Allah ya kawo mai ɗauki. Amma shi abin mamaki, gashi ya ɗaga hannu yana ya rabbi ya rabbi, ya cika. Na farko yana halin buƙata, na biyu ya yarda ba wanda zai mishi sai Allah, na uku ya ɗaga hannun shi, wanda duk wani sai cikin ladubban addu'a fa. Kun gane? Ya cika ladubba na yin addu'a. Sannan sai dai kash, ya ci haramun, ya sha haramun, ya sa tufan haramun, kuma an ciyar da shi da haramun tun tasowarsa.
Kuma ya guzuri.
An gane ko? Wannan guzuri da kuke cewa an ya yi guzuri, a guzuri ba guzuri ba ne a larabci. Kawai kun fasa an kun karanta, kun kalla da Hausa ne kawai cewa guzuri guzuri, a ba guzuri ba ne wallahi. Guzuri shine an ciyar da shi tun tasowarsa, tun tasowarsa da wannan aka yi a domin alkaza. Kun san ma'ana alkaza? Shine abincin rana, abincin rana. Eh, kamar yadda alfitr ko iftar yana nufin ne wato karin safe. To a larabci suna cewa iftar suna nufin karin safe, suna cewa algaza suna cewa abincin rana, al'asha kuma abincin dare. An gane? To sai ya ce wa ghudhiya bil haram, mana an ciyar da shi da haramun ne. An gane ko? To sai ya zama ga ya cancanci a karɓi addu'ansa domin ya haɗa sharuɗa da ladubba na a karɓi addu'a. To amma kuma ya zo da mani'i, abin da zai hana karɓi addu'a. Kun gane kuwa? Wannan halin da yake ciki da matakan da ya bi, ya cancanci Ubangiji karɓi addu'ansa.
Da halin da yake ciki. To amma kuma ya zo da wani abu wanda shi kuma wani abin zai hana Ubangiji saurare shi. Annabi da kansa ya ce fa anna yustajabu lahu, ma'ana fa kaifa yastajibu Allahu du'a hadha, ya Allah ya karɓa du'an wannan mutumin? Da wanda suka ce ashe wannan na nuna cewa ashe duk mutumin da ya zama cikin haramun ne, shi ko ya addu'a ma Allah baya karɓa, ko ya addu'a Allah baya karɓa. Kun gane kuwa? To ya kike ganin wanda ya zama kin taso ana miki ɗawainiya da haramun, tufafinki haramun, komai naki haramun, kuɗin makaranta haramun, a zo har aure sadaki haramun, wurin zama haramun, kayan sawa haramun, abincin da ake ci bayan auren haramun. Wannan wani kuka zai kai Allah saurare shi? To a kin ga Allah ya kama laifin wanda da laifin wani ko ba dai kun na ce ku da kun wani kuɗi kai kuke kalla, ba ruwan ku ta ina aka samu su, amin halalin amin halalin, ba ruwan kuɗi kawai. Yana da kuɗi, maganar kenan. Waye shi? Gidansu da kuɗi, me yake da shi, nawa yake da shi, me yake juyawa, me ma sana shi, ba ruwan ku wannan kawai da data. Akwai data, ai ba kuɗi ne kana tambayar sana'a. Ha hawa mun fa san kuma. To Allah ya kyauta. Amma duk abin da mutum zai kai baki shi ƙoƙari ya tsarkake shi zama mai halal. Kun gane ku? Wa kulu ma razaqakum Allahu halalan tayyiba. Washkuru ni'matallahi, sannan ku rinka yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya muku. Menene Allah bai muku ba na ni'ima? Me kike so Allah ya miki wanda bai miki ba? Eh, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shine kadai abin bautan ku, to ku rinka mai godiya. Na daga cikin godiya bautawa Allah a bisa karantarwar manzon Allah, bautawa Allah bisa tsari da manzon Allah ya zo da shi. Kar ka je ka yi yadda ka ga dama, kar ka yi yadda a wato kawai kowa yake yi, a'a, ka tsaya ka koya yaya annabi yayi. Kun gane kuwa? Tunda dai Allah ya aiko shi kuma ya gaya muku ya aiko shi ne saboda aiko shi da shi, da karka da lakum fi rasulillahi uswatun, Allah ya aiko shi da aiko shi da shi, to sai ku koyi yayi. Tunda yadda yayi ya ka Allah yake so aiko, to sai ku irin nashi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To yanzu tunda Allah ya sarki ya halaka wa in kun da wannan aya, to komai halal ne ba, cin komai halal ne, komai ci shi ne halal ne. Sai Allah madaukakin sarki ya ware abin da ba halal ba, sai ce inna ma harrama, abin da Allah ya haramta muku ci kawai almaitata, mushe ne. Shi ne ne almaita. Me maita? Maita da mushe, shi haramun ne shi. An gane ko? Waddama, da jini, shi ma cin jini haramun ne. So da zamanin jahiliya akwai abin da suke yi na abin da suke yi ana ce mishi hantawuya. Me sunan shi? Hantawuya. Eh, hantawuya larabci ne ko Hausa? Hausa ce. Shi da larabci an ce damar masfuh, haka Qur'ani ya kira shi, au daman masfuha. Shi idan za a yanka sa sai a tara jini. Idan aka tara jinin ya gama ɗigewa tsaf, to sai a je a ɗaura jinin a wuta, a sa mai magi da gishiri da yaji da mai, a cigaba da bashi wuta. An gane ko? Sai ya dafu tsaf, sai a rinka yanka ana ci. Ya zama hanta kenan. To shi ne ke hanta wuya, ma'ana hanta wuya kenan. An gane ko? To shine Allah ce abin da Allah ya haramta muku kawai shine ne addama, almaitata, mushi, waddama, da mene? Jini, walamar khinziri, da kuma naman alade. Naman mene? Alade. To shi mushe saboda akwai cututtuka a cikinsa da yawa, akwai cututtuka da yawa a cikinsa, shi yasa idan aka ɗauko mushi aka gyara shi aka gasa naman shi, ko zaki bai da shi, saboda jinin da ke jikin shi ya daskare a jikin shi. Kun gane da jinin shi bai zuba ba.
Shi yasa da za a kawo maka mushi, naman mushi an soya, a kawo maka naman wanda aka yanka an soya, taste ɗin su ba ɗaya ne. Kun gane? Lokacin da aka yanka wani, aka yi bismillah aka yanka wannan shuwa da yake, duk wannan jinin da ke jikin shi na ko ina ya fita, saboda haka tantagaryen naman ne a jikin shi. Shi kuma wanda ya mutu, jinin yana ina? To saboda haka akwai ƙwayukan cuta wanda ma ido baya iya gani da ke cikin wannan jinin, wanda kuma sun manne da me? Da nama. To shi yasa sai Allah ya hana ku ci, saboda kar ku je ku kamu da cutar da ba san kalanta ba.
To malam, wannan a cikin da na da suka ce to sai yaya?
Haramun ne, Allah ya hana yi.
To ai wanda ba su sani ba ai da.
To wanda abin da aka yi kafin a sani shi kenan ya wuce, amma daga lokacin da aka sani, in an ci gaba da yi, to a jira kuma Allah zai duka. Allah zai sa malaika su lafki mutum.
Allah shi kare.
Allah ya kare mu.
Amin.
Amma abin da aka yi kafin a gane shi, wannan ba kuma, amma daga lokacin da ilimi ya zo, to sai a gyara. Kun gane ko? Sannan naman alade, naman alade shi yanzu kun san bincike ya nuna a jikin naman aladen akwai ƙwayoyin cuta da ido baya iya gani, kuma wuta ba sa mutuwa. Ko saboda shi yasa shi kana fara ba shi wuta ne kamar narkewa ne, ba irin sauran nama ba ne da kana ba shi wuta yana ne yana ƙarfi. Shi naman alade kana samun ba zai fara ne narkewa. Saboda haka baki san wani nama da ya kai shi mai ba. To saboda haka wannan ƙwayoyin halittun da ke ciki ƙwari ne, su wasa mutuwa. To sai mutum ya ɗauka ko an gasa shi su mutuwa. Saboda me? Saboda wannan man da ke jikin shi yana ba su ne kariya. Eh, ba wai ai sosai ne mai baka san da ya fi shi mai su. An gane ko? Saboda haka kaga shi yasa Allah ya hana mu ci, amma ba mu san dalili ba. Amma yanzu bincike na ilimi na zamani ya tabbatar da a jikin shi akwai wasu ƙwayoyin halitta wanda su ba sa mutuwa, ko an tsora shi a wuta dama naman zai fara mai narkewa ne. To wannan kitsen kuma su sai ba su kariya, za ka ba su mutu ba. Haka za a ɗauka a ci da wannan daren su, kuma kada su ci gaba da rayuwa a jikin ka ne. Ashe Allah da ya hana mu cin naman alade ba taimakon me ba? Da ya hana mu cin mushe ba taimakon me ba? Amma yanzu abin mamaki, abin mamaki, kwanakin baya wani sa son wani ya kasa, an ɗauke shi an kai bayan gari. Wallahi ina ga miki, cikin dare, kun sa abin mamaki, kusan ƴaƴan Hausawa ne gaba ɗaya suka sare shi. Allah sun cinye shi. Eh, ƴaƴan Hausawa na ce.
Har koko ake.
Ma'ana waɗanda sai su ƴaƴan musulmai ne gaba da baya, ba su da alaƙa da kafirci. Ok, already su ba su san ma cin mushi haram ba ne saboda abin lalacewa. Ya mutu fa, an ɗauka za a je a yi da shi, sai a yanka shi, a ɗauka kuma a dawo da shi gari aka siyar, a sayar kuma an cinye. Na wanda ya kawo sai mutane mushi, wallahi wannan laifin yana gare shi, kuma ni ma in na ci Allah ya isa. Su ba ka ba, tunda za ka je ka siya ne ai baka san yadda yake ba, tunda ka aminta da wanda ya zo da shi. Kun ga kenan yanzu matsalar mu da bala'in ta kai da yawa cikin ƴaƴanmu ma ba su san cewa cin mushi haramun ba ne.
Sun sani. Inda su da rana mana. Ai sun san ba shi. Kawai son zuciya.
Ok, sun sani san zuciya ne ko? Shikenan, Allah ya shirye da mu. San zuciya ne ko? To duk wanda ya aikata abin da zuciyar shi take so, to zai jira abin da zuciyar ba ta so. Ina fata an gane da kyau. Allah ya shirye da mu. Eh, ai saboda ma sun san laifin ne, shi yasa ma da daddare suke bi.
Mu yawanci nan dai mu layin bai ne suke kwashe.
Allah shi ya wani zuriya. Saboda ku riƙa karanta ma 'ya'yanku irin abubuwan da Allah baya so. Kun gane da kyau, su sani tun suna ƙanana, kuma a sa musu kyaman abun a cikin zuciyarsu. Ina fata an gane da kyau. Saboda in sun taso haka, in Allah za su samu sassauci.
Insha Allah.
Allah ya samu dace.
Amin.
Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka kururuta sunan wani Allah lokacin yanka shi. Abin da aka zo yanka shi aka kira sunan wani aljani. Kun ga ana cewa wannan uhilla li ghairi llahi bihi, an yanka shi ba da sunan Allah ba. Yanka ba da sunan Allah ba nau'i biyu ne. Akwai yankan da za a yi da sunan Allah ne, amma kuma aljani ne ce a yankan, ya ce a yanka mai bakin bunsuru. To ko da an yi bismillah an yanka, wannan mushe ne. Ina fata an gane ki. Domin wa ya bada umarnin a yanka? Aljani ne. Kenan an bauta wa Allah ne da wannan yankan ko an bauta wa aljani? An bauta wa aljani. Kun gane da kyau? Akwai kuma yankan da shi dama ba al shi dama shi dan ne suka ce ayi, kuma su ba da sharɗi in za a yanka sai an kira sunan wani aljani ko shi ne, a ce ya kaka ya iru, ya rauka ya iru. Suna fata an gane. A kira sunan wani bakin shaidani sai a yanka. To wannan duka an kira da sunan wani Allah lokacin yanka shi. To da ka cin wannan a musulunci haramun shi ne ma wa uhilla da gairin lahi, da abin da aka kira sunan wani Allah lokacin yanka shi. Kun gane da kyau? Wayannan ba su kira abin da aka haramta ba, duk sauran halal ne. Me na farko? Me na farko da aka haramta? Mushe. Na biyu jini. Na uku naman alade. Sai ne na huɗu abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Na eh haramun ne shi ba, duk da bai zuwa nan ba. A musulmi ko ce Allah ya shirye da mu. A'a, ba haramun ba ne shi. Jaki haramun ne. Allah ya hana, manzon Allah ya hana. Eh. To na ji ai Allah ya shirye da mu. In halin ya zama magana akan shi. Sai ce to la'ana Allahu man la'ana walidayhi, la'ana Allahu man zabaha li ghayri Allah, wa la'ana Allahu man awa muhdithan, wa la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Haka manzo Allah ya tsine wa waɗannan mutanen guda huɗu. Amma mutum na farko sai ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsine ma duk wanda ya zagi iyayen shi. Yana zagi ne iyayen shi, to Allah ya tsine mishi albarka. Mutum na biyu man zabaha li ghayri Allah, wanda zai yanka ba don Allah ba, don wani aljanna ya sa shi, don ne wata buƙata da ake a wajen aljanna, aljanna ya sa sharadi sai an yanka mai dabba nau'i kaza. An gane da kyau? Kun ga bambanci da kuma yankan da mu ne kawai wanda muka ga mun yi addu'a bari mu yanka da niyyar Ubangiji sun ya karɓa mana addu'ar mu. An gane da kyau? Ba wai mai sa ba, wannan mu ne muka sa kanmu saboda yanka ibada ne. To mun addu'o'i, to yanzu ko bari mu yi wannan yankan shi ma ƙarin wata ibada akan wadda muka yi. Ina wata an gane da kyau. Shi ko wannan daban har ne, shi ko wannan shiryanci. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To sai ce la'ana Allahu man awa muhdithan, Allah ya tsine wa duk wanda yake baki mabannaci. Duk wanda yake cikin banna kaje kace biki shi akan banna, to kai ma Allah ya tsine ma albarka. Wa la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard, sannan Allah ya tsine ma mutumin da duk ya canja wato iyaka na ƙasa. Ina ƙasa iyaka aka ce nan tsakanin ki ne da wani, sai ki doki matsa nan ne naki, sai ki doki shiri, sai ki ƙaro gaba da shi nan, kin ƙara nawa ne kenan? Allah ya tsine miki albarka idan ki.
Ai duk suna ciki. Allah ya shirye da mu. Innama harrama alaikum maitata waddama wa lahmal khinziri, sai ce me? Wa ma uhilla li ghayri llahi bihi. To idan mutum ya shiga cikin yunwa, ya Allah ya zai ga yunwa kamar zai mutum zai mutu a daji, ga ba abinci, amma ko ga mushin sa, yanzu ya zai kenan? Sai Allah ya ce fa man ittara, wanda ya shiga cikin tsananin buƙata, an gane, ya shiga cikin tsananin damuwa, gairu bagin, kuma shi ba dan fashi da makami ba ne, shi ba dan kidnappers ba ne. Kun gane ke? Shi ne gairu bagin, shi ba dan kidnapping ba, shi ba azzalimi ba, wala adi, ko shi ba da ita iyaka ba. Halin tafiya ta kama shi, guzuri ya kare, ga yunwa, ga ba abinci, amma kawai ga sa a mace. Kun gane? To Allah ya ba shi dama ya ciro wuka kawai. Kun gane da kyau ai? Ya duba inda ya fi tsoka na wasan gani, haɗa wuta, ya nemi ruwa kawai. Saboda haka ya ɗibi abin da yake so, ya gasa, ya kusu sosai, an gane, ya ci ya ƙoshe, sha ruwa, ya ɗiba kuma ya zuba a jaka, ɗaya ya ci gaba da tafiya. Kun ga asaliyan cin mushe ne haramun ne ko? Dan inna ma harrama alaikumul maita. To amma yanzu shi wannan idan da ci wannan mushe ba zai mutu, shi kenan sai bai ya mutu. To yanzu ya halatta ya yanki yadda zai ishe shi ya ci ya ƙoshi kuma ya guzuri. Amma daga lokacin da ya wadatu daga wannan, ma'ana ya shiga gari ko ya samu halin da ya samu walwala, sai ya kwashe wannan sai ya zubar. Daga lokacin kuma in ya ci, ya ci haramun raguwan. Kun gane da kyau? Kenan ku gane cewa shi musulunci addini ne na sauƙi, babu tsanani a cikin shi, ko ba a so rayuwar mutum ta zama cikin garari, ma'ana mutum ya zama bai da garanti a cikin rayuwarsa. Kun gane da kyau? Domin duk wanda ya shiga hali irin wannan, ai mutuwa na mai barazana, a mutuwa na mai barazana kenan. To amma in ya ce ya ƙoshe sha ruwa ba bai zama wanci ba. Allah ya shirye da mu. Shi yasa wannan shine addinin da Allah madaukakin sarki ya aiko manzon Allah da shi. Shine ma'ana fa man ittara, wanda ya shiga cikin tsananin damuwa, tsananin buƙata, gaira bagin, kuma shi ba azzalimi ba, shi wala adi, kuma shi ba dan ta'adda ba, shi ba dan kidnapping ba, shi ba dan boko haramun ba, an gane ko, shi ba ɓarawo ba, to ba laifi ya ce ko shi guzuri wannan abin da ya yi. Fa inna Allah ghafurun, lalle Allah madaukakin sarki mai gafara ne gare shi, rahimun, kuma mai jin kai ne gare shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai ba ne wata magana sai ai fa wanda adu daruratul maqmasa, wanda larura ta yunwa ta kama shi, larura ne yunwa, ila tanawul shay'in min zalika, ba wani abinci sai wannan abin da aka haramta, sai naman alade. Ba abinci sai naman alade, an gane ko? Ba abinci sai mushi, ko ba abinci sai wannan tawuyin, ko ya ci ko ya mutu. Gashi ko musulunci ya haramta mishi. Gaira bagin alawayi musulmi, sannan shi ba ya yi ƙetare iyaka ba ne, ya yi fito na fito da shugaban musulmi, wala muta'addin ala nasi bil khuruji li qadar tariq, kuma shi ba ya fita dan ya ta'addanci ba ne ta hanyar fashi da makami, ya tara hanyar mutane ko ya kidnapping din su. Fa akala minhu, sai ya ci wannan abin da aka haramta mishi. Fa akala ma harama alaihi, fallahu la yu'akhidhuhu bidhalika, ya ce Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. Kun gane ko? Wa yaghfiru lahu martakaba bi hukmi darura, kuma Allah zai gafarta mishi abin da ya aikata bisa wannan hukunci na larura. Wa yarhamuhu bi fadlihi, Allah kuma zai masa rahama da falalansa. Amma albagi, amma shi dan wato azzalimi, wal muta'addi, da kuma wanda yake ƙetare iyaka, wala yajuzu lahuma an ya'kula ma harrama alaihima, to su bai halatta su ci abin da aka haramta musu ba, halu isyanihima. Fa ala hada ma akan wannan ne la yubahu tanawulu shay'in min al-muharramat, to bai halatta kuma mutum ya sai da wani abu na abin da aka haramta mishi fi safarin ma'asiya, a cikin tafiya ta saban Allah. Mutum halin tafiya ta saban Allah ya je ya sayar da Abin da aka haramta masa. Wa min zalika man'ihim wadu akami bi anfusihim. Kuma da wannan ne shi sai Allah ya hana wa mutane su sawa kansu doka. Allah sai ya hana wa mutane sama kansu doka, domin kai a matsayin ka dan adam baka san me yi ne ya kamata ka sa doka ba, wanda wannan abin yin shi wato zai cutar da kai, rashin yin shi kuma zai cutar da kai ba. To kai baka sani ba, Allah ne san wannan. To tun da kai baka san abin da zai cutar da kai ba, kun gane da kyau, baka san abin da zai amfani da kai ba, to ka bari wanda ya san abin da zai cutar da kai ya san abin da zai ma amfani ya sama doka. Shi ne wa? Shi ne Allah. Kun gane da kyau? A fi tahlilin aw tahrimin, wajen halattawa ko wajen haramtawa. Shi yasa abin da ya shafi halattawa ko haramtawa al'amari da ke hannun wane? Al'amari da ke hannun Allah. Bayan hannunki ba ne, bayan hannuna ba ne, ba na hannun maza ba ne, bayan hannun mata ba ne, bayan hannun manya ba ne, bayan hannun yara ba ne. Al'amarin halattawa da haramtawa yana hannun Allah. Kun ga yanzu akwai abubuwan da Allah ya hana, amma wallahi tallahi tun lokacin hatta sabon manzon Allah sai ba su fahimci hikimar Allah akan me yasa Allah ya hana ba. Misali yanzu ɗauki cin alade, ai tunda dai ko Allah ya hana sun bari, amma me dalili ba su gane ba. Amma mu yanzu ko bincike ya sa an gano a jikin naman alade akwai wasu ƙwayoyin cuta da ba sa mutuwa. Ina ba ta an gane da kyau, saboda mafi yawan jikinsa kitse ne, da an ɗaura shi a wuta sai kitsen ya narke, shi kuma wannan kitsen suna cikin wannan kitsen, da duk zafin da za a ba wutar naman, to su wannan kitsen zai ba ma wannan ƙwayoyin halitta, ƙwayoyin cutan kariya. To tunda wannan cutar idan ka shi za su ci gaba da rayuwa a jikinka, sai Allah ya hana mutane. Shi duk abin da kai Allah ya hana ka, to gaba ɗaya ba alheri ne a ciki, sharri ne gaba ɗayansa. Kun gane? Abin da kaga Allah ya halatta kuma, to gaba ɗayan shi alheri ne. Ina ba ta an gane da kyau. To da haka ku bar sa doka a hannun wa? Ku bar sa doka a hannun wa? A hannun Allah. Kun gane? Amma irin abin da ake alakan rabaiya, dokokin ƙasa, duk kafirci ne wallahi. Ai dokan ƙasa ta ce kaza, Allah ne ya ce kaza ko ƙasa? Allah ne ya kamata ya sa doka ko ƙasa ne ya kamata ya sa doka? Kun gane? To shi yasa kuke ganin wannan demokradiyyar da wannan wahalar da muke ci, sharrin demokradiyya ne. Duk wannan wanda kuka ga shi, wallahi sharrin demokradiyya ne. Ina ba ta an gane da kyau. Mutum ne zai ɗauki bindiga ya je gari ya ƙona garin gaba ɗaya, ya kashe maza, ya kashe mata, ya kashe yara, ya kashe tsofaffi, ya kashe malamai, ya kashe kowa, ya kashe da dabbobi duk ya kashe. Idan aka kama shi aka yi hukuma, sai wani ya ce zai ba shi kariya, ai shi ɗan adam yana da right a ba shi kariya. Yi to su wa'ancan da ya kashe su wasu da right kenan, su shi kenan ba su da gata. To wannan sharrin demokradiyya ke. Kun ga a ƙa'idar musulunci, na ga muku rannan ma, na ce muku da duk masallacin nan za mu taru sai mu je mu kashe mutum ɗaya, to duk sai an kashe mu, duk sai an kashe mu dukkan mu. Ai in duk wanda a samu da sa hannun shi a wannan kisan, wallahi sai an kashe shi. A shari'a haka shari'a take. An taɓa haka lokacin Umar ɗan Khattab, wasu suka zo suka taru suka kashe mutum ɗaya. Umar ya zo ya zarta musu da hukuncin kisa gaba ɗaya. Sai mutanen Sana'a suka taso, ya za a yi saboda sun kashe mutum ɗaya a kashe su gaba ɗaya? Umar ya ce musu, ya musu rantsuwa da Allah, ya ce da mutanen Sana'a gaba ɗaya za su taru su kashe mutum ɗaya, idan ya zo duk sai ya kashe su duka, sai ya kashe su. Ya fata an gane da kyau. Shi yasa ku ga wannan kisan abin ya ƙi dakatawa, saboda za a kama wanda ya laifin dubu dubu. Kun san ya yi laifin nan, kun san ya yi, ya san ya yi, bai Musa ba, a kai shi kawai, bayan shekara 1 biyu sai ku ga ya ci gaba da rayuwar shi. To wannan ai kaga gaba zai kashe wani. An gane ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki da ce kutiba alaikumul qisasu fil qatl, sai me? Al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Allah madaukakin sarki ce, Allah madaukakin sarki shine ya wajabta muku yin kisasi. Al hurru bil hurri, ɗa in ya kashe ɗa shi ma a kashe shi. Wal abdu bil abdi, bawa ya kashe bawa shi ma a kashe shi. Wal untha bil untha, mace ta kashe mace a kashe ta.
Sai ce wa lakum fil qisasi hayatun, kuma ya sanya muku wannan tsarin ne na kisasi, in mutum ya yi masa saboda ku rayu. Saboda duk wanda ya san cewa in ya kashe za a kashe shi, zai kashe wani?
Zai kashe ba.
Zai kashe wani? Yanzu duk wannan abin da yan kidnapping ɗin nan suke da yan Boko Haram, da ce idan an kama su ana kashewa, da yanzu ba bari ba? Da yanzu ba bari ba? To amma sai zama waɗansu mutane suka zauna a ƙasan, suka tsara dokokin zaman ƙasan, aka aje dokan Allah. Ina ba ta da kyau. To shi yasa in dai demokuraɗiyya ne ta kawo mana maslaha a Najeriya, wallahi ba ta iya ba, saboda ita ma arniya ne. Ku ga wani ce? Saboda me? Saboda ita ma demokuraɗiyyar kafira ce, ba musulma ba ce. Kun gane kuwa? To me yasa muke bin dokokin demokuraɗiyya ko kuma muke bin dokokin ƙasa? Muna bin dokokin ne saboda larura. Ina ba ta an gano zaman tare. Amma duk da Allah madaukakin sarki ya kawo wai kawo mutane yanci, me zai hana ka je ka ga hukuncin Allah, ka je ka hukunci da dokar mutum? Ai shi dan adam bai san abin da yake maslaha ma a wurin shi mutum. Ina ce min kike zuwa a zo a matsa miki wane ya kamata ki aura, ni ba ni son shi, ni wallahi wallahi ba ni son shi, ni ba ni son shi, ni ne ban ba, ni ai kaza, ai ni ba ni wanka, ai ni ba ni kaza, ai ba ni da kosisi, ni zan sha wuya a gidan shi. Ki ta lissafin banza su. Amma idan aka yi auren kuma, sai Allah madaukakin sarki sa miki natsuwa a gidan shi, sai zama da za ka tuna miki wancan abin da ki faɗa a baya ba kya so. Me yasa? Da kin san haka yake, haka zaki samu wannan natsuwar a gidan shi da kwanciyar hankali, zaki kira ma? Ba za ki kira ba. To shi yasa idan Allah ya sa doka, ku yi haƙuri ku bi dokan Allah, shine maslaha. An gane ko? Shi ne sai Allah madaukakin sarki ya ce:
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Na Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ce: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba. Kada harshen ku ta rinka faɗan ƙarya, ta rinka siffanta ne ƙarya, ta ce haza halalu, wannan shine halal, wa haza haramu, wannan shine haramu. Kada ku yi haka nan. Ma'ana ya zama halattawa da haramtawa daga bakunan ku, daga gare ku, ba daga Allah ba. Allah ce ku haka nan. Shine ma'ana wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram, litaftaru ala Allah alkadhib, domin ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah. Ai lamma lam yahillahu Allah wa lam yuharrimahu, ku rinka halatta ma kanku abin da Allah bai haramta muku ba, ku haramta man kanku abin da Allah bai haramta muku ba. Kar ku yi haka nan. Litaftaru ala Allah alkadhib, domin ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah. Innal ladina yaftaruna ala Allah alkadhiba, lalle waɗanda ke kirkiran ƙarya su jingina wa Allah, Allah bai ce ba su ce Allah ya ce, Allah bai hana ba su ce Allah ya hana, Allah bai halatta ba su ce Allah ya halatta, ha kawai da bakin su da ganin daman su. Allah ce la yuflihun, irin waɗannan ba su rabauta ba. Ba za su yi ba.
Su rabauta ba.
La yuflihuna, ba za su rabauta ba. Saboda haka ku bar halattawa da haramtawa a hannun Allah, sai ku zauna lafiya. Abin da Allah ya halatta muku ku halattu da shi, abin da Allah ya haramta muku ku haramtu da shi. Kun gane kuwa? Yanzu misali, a tsarin ki na Ahmad, Allah ya san halittar ki ba irin na namiji ba ne, ko ya san ƙarfin kashin ki ba irin namu ba ne, ko? Sai Allah a cikin tsari sai ce to ke za ki zauna ne, ki zauna a cikin gida, ki kula da rayuwar gida da rayuwar ƴaƴa. Shi yasa fa hatta ƙarfi ba irin namu ba ne, saboda an baki wannan ne saboda ya dace da yadda zaki rena, saboda wanda zaki haifa in ƙarfi ne irin namu, in ki bai wani fuskar wallahi sai ki balla mai kashin kafaɗa.
Yanzu fa duk lokacin da zan ɗauki jariri sai ba ya ɗauka ɗan fa.
Gaskiya ne.
Ni kai wallahi a yanzu haka shi sai gaba na ɗauka yi daga baya ne.
Ka fara naka.
Saboda idan na ɗauka zan jamin lagwani haka. Na fata an gane da kyau. To amma ke mun ƙarfin ma yanayin halittar ki sai aka baki irin mai rauni irin nashi. Ina fata an gane. Wasa fa mutum yanzu ma yaro ya haka cakun fuskar shi sai ki ga wani kariya mai kashi. Saboda zai caku mishi ne da ƙarfi. To ya za a ce wani shi ne zai buga shi, ai ya fashi kawai ringa.
Malam, wasu waƙa ɗan gwada musu ƙarfin kamar na maza.
Eh.
Ina muna da wata ta ɗaga buhun masara za ka
Su ne a cikin mutane.
A mata.
To kuma su kansu maza ba sa son mace mai ƙarfin bala'i. Kana saboda da ka taɓa ta ita ne talan kwashi. Ai ta mace ai. Amma mace mai kamar maza wa ke son ta?
Kan buga.
Idan aka samu saɓani wa zai ma wani faɗa kenan? Allah ya shirya da mu. Kuma shine abin da yasa Allah sai ya sauke muku. Yaro sai ya wuni a hannunki. Baki gaji ba. Amma ki gwada ki ba mijinki. Ki ba shi ki gani.
Iyaye.
Idan zai iya yin minti 30 da shi har bai dame shi ba. Eh. Ya dinga juyawa kenan, da juyo shi ta nan, ya juya shi nan, ya saba shi nan, ya rasa da shi. Saboda wannan aikin ba nashi ba ne. Kun gane da kyau? Sai Allah baki wannan tsarin, sai Allah ce to ki zaman ki a gida, amma da abin da zaki ci, da abin da zaki sha, da sutura, da ɗawainiyar rayuwarki, shi wannan zakin ya je yi. Shi ne ƙarfin bala'i. Ko ba haka ba? Mutum shi yake da ƙarfin bala'i, sai Allah ya sauke mishi hanyoyin nema, ya je ya nemo ya kawo miki. Ke kuma ki kula da rayuwar shi da rayuwar 'ya'yan shi. Ina fata an gane da ke. To sai wani ya zo shi miki, a'a, ki fito a gidan nan, zaman gida bai dace da ke ba. Ai inda ɗa namiji yake zuwa ya dako, ya ɗauki buhun masara ya ɗaura a ka, ya rinka ɗaukar shinkafa, yana ɗaukar taki zuwa yana zuwa da kashin kaji ana ruda mai a kaya yana zuwa, ke ma za ki iya. Wurin dan Allah sai ya fito da ke daga gida, sai zai baki aikin zaki, yana so ya raya ki da kuma so ya kashe ki. Yanzu idan ki shekara 10 kina ɗaukar kashin kaji. To ke ya ake ne ba za ki canja ba? To shi yasa ita mace abin da ya fi dacewa da ita, ita yar kwalisa ce. Ina fata an gane da kyau. Saboda wannan kuma aiki a zuwa ɗibi rana, mutum ya zo yana wari, ke kake yana wari da kanki, kin je sai san wari yake, kuma ya fita gida baya wannan warin fa. To amma ya dawo yana me? Yana wari. Saboda me? Rana da zufa da iska da ya haɗu mushi. Sai ya ce kuma ke ne wanda yake wannan kuma wannan wanda sai ki fito ai da ke ko sai ya ce da ke ki.
Ba ta da lafiya ne da yaran.
Ke kawai A kawo ki girka, ba magi a siyo magi, ba gishiri a siyo, ba manja a siyo, ba yanci a siyo, shinkafa ta kare a kawo, masara ta kare a kawo.
Ma iyaye.
Ina fata an gane. Saboda haka ki dafa, in ya nuna ku cire ki da 'ya'yanki. Ko ba ka da ma ke ba ne da girki, ki kwance ki kawai ɗaki, in an gama a zuba miki. Yawwa, ina fata an gane. Ki taso a bacci ki da ɗan mutsi ke yi, sai yanzu a gama abincin, sai yanzu fito ko ki ba. To haka kun ne ko ta huta. Allah ya shirye da mu. Shi yasa da kun gane sirrin da ke cikin yawa, ayya, ai da kun yi da kuma mazaje ku fatan aure su ta yin aure. Ba gane sirrin da ke ciki ba. Yanzu idan mijinki yana da mata huɗu, dan Allah ya shekara nawa ba ta girki? Eh, sha'awa ne. Aljama'atu rahma, aljama'atu rahma, ai yawa rahma ne. Saboda dole wani sai ya ci arzikin wani. Dole. Ina fata an gani. Yanzu idan kina ko huɗu ne, zaki kwana 6 cif, sai dai a sa miki ke roki ne, ki ci kanki goma ki kunce ki ce mun izini.
Zai zama da yau da kullum sai ta ɗora, kullum ta ɗora da safe, ta ɗora da rana, ta ɗora da daddare, kullum. Sai ka ce maiya ke kullum sai ki girki awa da Allah.
Na'am.
Allah ya shirya da mu. Allah ba mu da ku kuɗi kafin mu dace kowa da cikin ƙofa. Wanda bata ce abu ba, Allah ya sa cikin wata 2. Duk wanda bata ce abun ba, Allah ya sa kafin wata 2 a ƙarasa wata. Gara ne, gara ne. To Allah ya kyauta. To ran da ba ta da lafiya ba?
Na ku kai sunan kwa.
Allah ya kyauta.
Gobe ne kawai. Gobe ne kawai za mu kai su.
Ba ta kai ba, inda ta za ka yi.
Wani za ta kai ne.
Allah ya shirya da mu. Mata'un qalil, shi kuma jin daɗin duniya jin daɗi ne takaitacce, jin daɗi ne takaitacce ɗan kaɗan, shine mata'un qalil. Shi jin daɗin duniya jin daɗi ne ɗan kaɗan. Wa lahum fil akhirati azabun alim, sannan kuma a lahira suna da azaba mai raɗaɗi. Me yasa a duniya za su ji daɗi kaɗan, a lahira a yi musu azaba mai yawa? Saboda sun halatta abin da Allah ya haramta, sun haramta abin da Allah ya halatta. Alhali shi Allah bai ɗaura halattawa da haramtawa a hannun kowa ba. Ina ba ta gane da kyau. Saboda shi Allah shi ne masanin abin da zai maka amfani gaba ɗaya, kuma shi ne masanin abin da zai cutar da kai gaba ɗaya. Saboda haka kuma shi ne mahaliccinka, saboda haka kuma shi ke ci da kai, shi ke shayar da kai, iskan da kake shaƙa ma nashi ne. Saboda haka shi ne zan ya cancanta ya sama doka. Allah ya samu dace.
Amin.
Wa alal ladzina hadu.
Na'am. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Summa inna rabbaka.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Ubangiji ya ce wa alal ladzina hadu harramna ma qasasna alayka min qabl wa ma darabnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Thumma inna rabbaka lil ladzina amilu su'a bi jahalatin thumma tabu min ba'di dhalika wa aslahu. Sai ce fa inna rabbaka min fa inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim.
لغفور من بعد
Allah gafarta mana.
Amin.
Allah ce wa alal ladzina hadu, kuma an ɗaura wa Yahudawa, an ɗaura wa ne Yahudawa, ‘yan mun tuba kenan, gidan tuba kenan. Yau su laifi ga wasu tuba, jibi su ƙare. Eh, shi ne ma'ana ‘yan mun tuba yi yanzu su laifi su ce sun tuba, an jima kuma su sake. Yahudawa kenan ai, Yahuda kenan ai. Lillazina amilu su'a summa wa allazina hadu haramna ma qasasna alayka min qabl.
حرمنا
Ma dai ce wato idda'u tawrata, sun yi da'awan a masa taura ayyami Musa, a kwanakin Musa. Bayan an ba su attauran, sun mabaddalu min ba'd zalika shara'i Allah, bayan an ba su littafi da shari'o'in Allah da ya ɗora musu a cikin littafin, fa baddalu zalika, sai suka canja wannan shari'o'in. Kun gane? Suka ibin dokokin Allah, sai suka sama kansu ne doka, ya zama nasu suke bi ba na Allah ba. Bayan kuma su suka roƙa ba su littafi, Allah ya saukar da attaura ga Annabi Musa, amma da ya zo ga dokoki ga kuma sun yi aiki da shi? A'a. Allah ce saboda haka haramna ma qasna alayka min qabl, sai muka haramta musu abin da muka baka labarin shi kafin wannan wuri. An gane? A cikin suratul An'am akwai abubuwa da yawa da Allah ya haramta mai Yahudawa. Kun gane ko? Shi ne Allah yake cewa haramna, mun haramta musu ma qasasna alayka min qabl, abin da muka baka labari kafin wannan. Fil aya, a ayan da Allah yake cewa alal ladzina hadu haramna kullu dhi dhufur wa min al baqari wal ghanami Harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi azm. Sai ce zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Wancan aya tana cikin suratul An'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ya haramta ma Yahudawa ne duk wata dabba mai farci, mai kofato. An gani? Duk wata dabba ma wancan ne kofato, an haramta musu cinta. Gani? Sannan da shanu da tumakai kuma an haramta musu cin kitsan. Cin kitsan an haramta musu ci naman, amma kuma cin kitsan ba dama cikin ba haramun ne mai yahude ya ci kitsan sa ko kuma kitsan awaki, sai dai kitsan kuma na gadon baya kaɗai. Allah ne ku gane ko? Sai kitsan gadon baya, sai kuma kitsan da ya lulluɓe uwar hanji. Su ba Yahudawa kenan fa. Kun gane da kyau? Aw maqtal bi azm, ko kuma kitsan da ke haɗe da ƙashi, ɓargo kenan. Eh, shi wannan halatta musu cin kitsan da ke haɗe da ƙashi na ɓargo kenan. Sai Allah madaukakin sarki ce mun musu haka ne saboda zaluncin su. Zalika jazainahu bi bagayhim, mun saka musu da wannan irin hukunci ne saboda zaluncin su, saboda su bai Yahudawa mugaye ne, azzalumai ne, macuta ne. Kun san yau su ne bala'in duniya? Kun san wannan yaƙin na duniya da ake ciki a yanzu su suka shirya shi? Ko su suka tsokano? Yanzu ga duniya gaba ɗaya sai rikita ta. Duniya gaba ɗaya za a rikita take. Yaƙi ne kawai. Makaman da baka taɓa gani, baka taɓa mafarkin su ba ma, yanzu an fito da su, aka aiki da su akan mutane, aka kashe mutane. A cikin wannan wata ɗayan Allah kaɗai ya san dubban mutanen da aka kashe, Allah kaɗai ya san dukiyoyin da aka lalata. Amma su suka zo gano Yahudawa ne. Shi sai Allah ce zalika jazainahum bi baghayhim, mun yi musu wannan sakamakon ne saboda zaluncin su. Wa inna lasadiqun. To kun ga da aka rasu cin kitsan, ko sabon da suka yi, sai su gyara naman, in su gyara naman sai su tara kitsan. Kun gane? Inda su haramta musu cin kitsan ko, sai su tara. Idan suka tara sai su je su sayar, sai su ci kuɗin. Sai Allah sai ya tsine musu albarka. Ko da wanda suka yi haka ne zama ya faɗa ce lokacin da Allah ya haramta musu cin kitse, sai su gyara kitsen, su gyara shi, su narka shi, sai su kai shi kasuwa, sai su siyar, sun ba aka rusa mana, sai su ci kuɗin. Sun ci kitsen ko ba su ci ba? Sun ci kitse, amma da me? Da wayo, da wayo. To sai Allah ya sake tsine musu albarka. Wannan kuma shine irin abin da ayyanku suke yi. Sai mutum ya zo ya kama kiwon karnuka. Kun san shi kare ana kiwon shi ba dusa yake siya mai ba, ko ana siya mai dusa, ana so nama ne a kasuwa rinka bashi, wa zai je ma wani shi? To saboda haka tunda an hana su cin kare, sai mutum ya tara karnuka kamar guda biyar. Idan sallah ta zo sai ya sai da karnuka. Lura da kyau ai, in ya sai da su sai ya samu kuɗin hidiman sallah kuma.
Ba sai na layya.
Ya cika ne ko bai cika ne ba? A gaban ku ake wannan kuma kuna kallo. Su ɗibi karnukan su sayar, sai a je a sai da kare ƙwaya 80,000, 60,000, 60,000. Ko kuma bai taɓa bashi nama ba, bai taɓa tuka tuwo a gidan shi ya kawo mai ba. Ina ce tuwon da gobe ne kuke ba su, ina ce saura ne sai an ci an rage a ɗiba ko a watsa musu. Bayan ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi yake cewa thamanul kalbi kabithun wa maharul bagai kabithun, haka Annabi ya ce. Wa hulwanul kahini khabithun, haka Annabi ya rasa uku su uku nan hadisi ɗaya. Thamanul kalbi kabithun, kuma rawu ji thamanul kalbi khabithun, maharul bagai khabithun, hulwanul kahini khabithun. Kun san ma'anar wannan? Ya ce kuɗin kare haramun ne.
Kuɗin kare haramun ne. Sai ya ce kuma maharul bagai, kuɗin karuwanci haramun ne. Idan karuwa ta je ta yi karuwanci, aka yi amfani da ita, aka ba ta kuɗi, to haramun ta ce wannan kuɗin. Eh, ita kanta haramun ne ta ci.
Ba ma 'yan ganin ido ba.
Eh?
Ba ma 'yan ganin ido ba.
Wai ba ya ce ba ma yan ganin ido ba, ita karan kanta ta ci wannan kuɗin haramun ne. Ita kanta haramun ta ci wannan kuɗin. Ba fa muna maganar iyayen ba, wai ita karan kanta ma haramun ne. An gane ko? Sai ce hulwanul kahin, kuɗin bokanci shi ma haramun ne. Idan mutum ya je ya yi bokanci, ya yi tsafi, aka ba shi kuɗi, haramun ne wannan kuɗin ya ci, shi ma karan kai, balle ya ɗauka ya baki. To amma kuna kallon yaran sai suna kiwon karnuka saboda su sai samu kuɗin hidiman sallah. A gaban ku ƴaƴan ku ne suke yi. Ana sun muka ko za ku je ku bayani a gaban Allah ran tashin kiyama. Za ku ma Allah bayani. Ke kin san dama, ke kin san ba za ki iya tarbiyyar yaran ba ki haifa? A'a, ke kin san ba za ki iya tarbiyyar su ba, amma ki haifa? Kina hauka ne? Hauka kike yi? Na a'a, alquran ana cewa ma Allah ba ne kai duk muna kallo ana Allah ba ne magari, muna muna kuna kallo ana roƙa ma. Kun san da shi ya sawa ɗan kaɗan ne ba sawa, wallahi ɗan kaɗan ne. A yanzu fa, a yanzu magana muke nake ga muku ne, yaran da ke yawo a kwararo ba sa zuwa makaranta sun ninka ba zuwa makaranta uku uku. Sai ki ɗauki matakin da ya ce ke sai ƙyale shi, wallahi ƙyale saki, wallahi ƙyale saki.
Wani lokaci ma malam mai gida yana Malam mai gida ma yana so su jala a kan ba sa bane.
Wallahi ƙyale saki. Sai ai yaro ana fara tun daga yadda ke haife shi, kike fara mai tarbiyya, kike ɗora shi akan abin da ke so ya zama. Ai akwai sawa ake da akwai wanda ana sa shi a makaranta fa, amma sawan ba amfani. Wallahi akwai wanda ana sawa a makaranta amma sawan ba amfani. Saboda me? Idan an sa shi a islamiyya ba a biya mai makaranta, har ya gaji ba zai tambaya. To tun yana zuwa makarantar yara ya kuma cewa ai wani bai biya ba, ai wani bai biya, tun abin baya damun shi har ya kai abin ya damun shi sai da ya zo.
An duke shi dan yana ganin gobe za ku doka shi zai kauce hanya.
Kuma abu za a je a ma yaro ɗan hukunci da ta kaya kai a makaranta da ke da uku ta hankalin malamai kuma haka ma. Amma da a ce sata yayi, yan banga suka ragargaza shi, da ke da uwan ba mai kuka, Ba mai cewa an zalunce shi, amma sai a makaranta.
Ba mai zuwa.
To shi yasa muka ɗauki wani mataki, duk wanda shi yasa mun ɗauki ɗalibi akwai agreement na dokokin makaranta, sai ka yi signing ka yadda. Saboda ran da wani abu ya faru ka zo ka ce baka yadda ba, sai mu ce to ga agreement ɗin muka yi da kai. Ina fatan gane da kyau. In ta kama mai ƙaranka sai mai ƙaranka, shi ne gaskiyar magana. Amma mafi karanci abin da muke shi ne, to shi yaron muna korin shi a makarantar ne. Yanzu a ɗan tsakanin mun musu mun na yaka a gari huɗu, a gari na huɗu. Ɗaya siniyoyi ne suka dake yaron, ba malamai ba, siniyoyi a makarantar suka dake shi, sai uban ya ta san wani yaron, sai suka zo suka daki, za su daki wanda ya dukan, za su daki siniyo a makaranta. In gane da kyau? Suka aka tara mutane a makaranta, aka ci mutuncin yaron shi siniyo ɗin. Waɗansu suka hana a dake shi, waɗansu ma sun ce an dake shi. To ranar kuma dama zan je makarantar, zan je garin, aka yi min waya ga fa abin da ke faruwa yanzu da safen nan.
Na je na tara manyan garin gaba ɗaya, aka zo. Da kun ga abin da ya faru, Allah ya ci zai ce wai haka kake? Eh, ga sarakunan garin, ga kowa. Na kuma jaddada musu cewa billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan da dan minti ne mana wannan a makaranta, da yanzu ba wannan magana ake yi ba. Wallahi bai isa ya zo makaranta, ya bi mana makaranta, ya zo da ka mana malami a makaranta kuma da kuma gidan shi je kwana ba. Wallahi bai isa ba. Wallahi bai kwana gidansa ba. Saboda duk yadda zan yi, ina iya mata ƙoƙarin in yi bakin ɗin mutuncin malamai na. Saboda haka malaman na ce kar wanda ya wurin, ba ruwansu, kar wanda ya zo. Aka zo haka ana ba na haƙuri, ana ba ma Man Suleiman Lawan haƙuri. So lokacin da ya ɗauki zafi a farko, suna ce malam don Allah ka ba shi haƙuri. Ban san ma ni har yanzu ina jin abin da yake faɗa bai kai ni yadda ya kamata ba. Malam don Allah ka ba shi haƙuri, yayi haƙuri, ka ba shi haƙuri. Malam Suleiman Lawan gamba ke yayi yayi yayi, aka dinga su dinga ba da haƙuri. Da ya gama, na zo na ɗauka, Allah sai da suka kama kuka wurin kuka. Na ga musu kar wanda ya sake mana haka. Yaran nan su zama mutanen kirki, bi amfani ne a ciki. Eh, to amma sun lalace ni sun za su cuci da mene? Ba garin mu ɗaya ba, ba yankin ma ba ɗaya ba. Saboda haka ina ga kafin cutar ta zo kaina ta gama da mutanen yankin su. So saboda haka na kore su, kore yara a makarantar, aka kore shi, har yanzu bai dawo ba. Cikin azumin nan da uban da ƴan uwan uban sun yi zariya, sun yi zariya, na ce ba za a dawo da shi ba yanzu. Eh, ina ce ku ba dama a daki yaron ku ne a makaranta, ko yaro ya yi abin da ya kamata a hukunta shi, an hukunta shi, kuma kun yi kuma sannan kuma abin da zai baka maki, an yi ne wa yaron fa yana yi ne saboda yaron ya samu ya ba kawo karatu ne daidai, ya mai tsawa, ya mai tsawa yaki. Shikenan an dake shi, su ma sun zo su daki malami a makaranta. Su ga su suna faɗa, shi ko malamin shi ba ɗane da shi ba ɗaya har shi aka yi ba. Na ce musu ku gane fa, yanzu da sun zo sun dake shi, sai suka mai rauni, sai ƴan uwan su ma suka taso suka ce ba sai ba, da me za a yi kenan? Da za a yi kenan? To makarantar shegiya ne? Ba ta da iyaye kenan? To saboda haka har yanzu magana da muke da ku, wallahi tallahi bai dawo. Shi kansa yayin masa makarantar ya zo ya dinga roƙo, don Allah malam ka haƙuri, don Allah malam ka haƙuri. Na ce zai dawo, amma sai sun gane abin da suka yi ba daidai ba ne. Akwai wata a cikin makarantu, akwai yadda shi mai kula da makarantar a garin ba malami ba ne, kamar uban makarantar kenan, shi ne kawai. Su kuma yaran suna karatu har da ranakun ba karatu ba, dai su sun sa doka yaran tun daga magariba sai ƙarfe 10 za su tashi karatu. In ai sai ya ce karatu sai ƙarfe 10, maza da mata dole kawai sai ta zo makaranta. Sai suka sa manyan yaran senior suna kula da yaran. Don wannan ba tsarin ba ne wa su mutanen gari da suka tsara haka. To sai wani a cikin ɗaliban ne laifi, sai cikin senior masu kula sai da kishi, shi ma sai uban ya zo da kiwon na yaron. Wannan ba shi ne halin da ake ciki ba. Mutum ya baka yaro ya sa ma ido, idan duk in zaka shekara 10 da yaron, duk daidai da yayi ba za ka taɓa jin yaya ba. Amma idan aka samu mistake guda ɗaya, shi ke zama matsala. To kuna ganin wannan ba dun tunanin lada ba, wani yaro zan wala da ƙyale ku kayan ku ranar tsaye muku Allah bai yi ku za mu yi, kowa ya karantar da nashi, kowa ya karantar da nashi wallahi.
Har matan malam, har matan.
Ya za a yi malamin da yake malamin Qur'ani da sunna kai tsammanin zai zo ya zalunci yaro? Ƴaƴan da ba ku ya haifa, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, ta wani wurin ma mun fi kusan su. Kai wallahi ni akwai ƴaƴan da na san cewa wallahi tallahi yadda nake ƙaunar wani yaron, ko ɗayan da sai fi su ba musulun wannan ƙaunar, saboda wata ni'ima, wata baiwa da nake kallon Allah ya musu, za su iya zama masu amfani nan gaba a cikin al'umma. Eh, amma su yayin ba san da wannan ba, ba san yaron ya da wannan baiwan ba, amma mun hararo. Saboda haka za mu bar shi kula ta musamman. Saboda haka bayan abin ya faru, sai suka rubuta takarda. Shi jagorar makaranta ya rubuta takarda da sunana, Ya buga stamp da stamp ɗin makaranta, ya ba mu uban yaron. An dakatar da yaron a makaranta. Har yanzu shi ba bai da makarantar ba wallahi. Ya kai ya bani haƙuri, ga abin da ya faru, amma ga matakin da muka ɗauka saboda kar haka ya sake faruwa. Insha Allah maka albarka. Ina ba ta an gane. Yanzu haka mun ya kasi da muka haka su huɗu a cikin shekaran nan. Ya guda daban-daban. Wai an da yaro, wai uban yaro ya zo ne da kimanin kuma dukan mun gaya musu, malaman mu muna da tsari, malaman kansa suna ƙarƙashin doka ne. Sai haka duk laifin da yaro yayi ba za mu yi bulala ya wuce 10 ba. Akwai wanda ya kyan fa makarantar su lokacin tana sabon buɗewa, wallahi malam, gaskiya yaran nan, malaman nan ya kamata gaskiya a dakatar da wani, a dakatar da wani. Wani ma an ci an da yaro bulala 100, amma yaro bulala 100. Wani ma wani yaro an targaɗa mishi hannu. Sai ya ce mishi, ba da wani ce na kana da hankali? Ce eh. Kana ga yanzu ko kai ne zan maka bulala 100, kana ga naka shanye? Sai ya shiru. Don Allah, don Allah, a matsayin ka da hankali zaka ga abin bulala, amma bulala 100 zaka shanye? Duk wanda ya ganka, na rantse ma da Allah, ko ka tashi sai ya gane cewa amma bulala 100. Wallahi duk wanda ya ganka sai ya gane cewa maka bulala na 100. Balle yaro ƙarami ka ce amma bulala 100, haba malam wani. Na baka dama ka je ka bincika abin da ya faru, kuma ina so ka ɗauko min yaron gobe, ina gida da uban yaron, ku zo, malamin na gida, za mu magana. Yaron da kace an turbuɗa shi, an karya, an targaɗa mai yaron, ina so a zo min da yaron. Ina ba ta an gane da kyau. A zo min da yaron da uban yaron, a zo min da shi. Idan mijin magana wawa ne, idan mafaɗin magana wawa ne, don ta ce kawo na ta hauka. Ni za ku samu hawan jini, ni za ku samu hawan jini, ni ba da min wallahi ni kuma jiya ne baka yi hutu kan da dare, jiya ne aka hutu, yau ne fa kawai suka zo a gidan fa, amma kamar nace hauka, wani ya sa mata hawan jini. To su malaman da ki tattara ki kai musu, su wasu je ba jinin ne a jikin su. Allah ya shirye da mu. Amma da laifi yayi, aji ya kai shi wurin yan banga, ko kun san dukan yan banga irin na malamai ne? Tambayar ku nake, dukan da yan banga suke irin na malamai ne? Da bulala suke, da roba suke ko da gora? Saboda yaron ya riga ya yi ƙarfi, roba ba saboda sai ne sai dai gora. To da gora ne kuma ana zaɓa ne ko ina ke bugawa? Mutum da yana ke duka ko su biyar? Wallahi sai mutum shi ne sashi a gaba, kowanne kuma ko ina ne. Amma me yasa ba ku zo ku ce ba kyauta muku ba can? Kun yi shiru, ina ce ɗan ku ne. Oke, malamai ne ku na ku haka ne mana. Kuna kawo mutum fa, za ka kawo malami, idan kawo malami yaro, wallahi wani lokacin da ake kawo shi mahaukaci ne. Yaron da ake kawo makaranta a kawo maka, wallahi mahaukaci ake kawo shi a lokacin. Ana so ka mai da shi mai hankali, kuma an cika ka dake shi. Ina ka taba ganin an kai mahaukaci gidan magani ko ba a dake shi ba? Kun shiru. Ku gaya min, duk wanda ta san yadda ake yi wa mahaukata magani, ina aka taba kawo mahaukaci a kai shi gidan magani ba a dake shi ba? To kin ɗauko ɗan mahaukaci kin kawo malami, kin ce mai da shi mai hankali, amma kai taɓa miki shi. Misali, ke ne duk yaron da ɗauko shi za a kawo shi makaranta, ana kawo shi jahili ne, ko ba a kawo maka mahaukaci ba, to an kawo maka ne jahili, ana so ka mai da shi ne malami. To amma fa shi wanda ya haifi wannan yaron ya kasa mai da shi malami, shi ne ya kawo maka, so ka mai yaron malami, amma shi ne zai baka dokar da zaka ma yaron kuma.
Ya fa san ya kawo maka shi, bai san komai ba. Ya san ya kawo maka shi fa ya addabe su ne a cikin gida. Ana so ka mai da shi malami, ka mai da shi mai hankali. Amma ba da haukan da yi a ƙyale shi. Kun san wani mahaukaci ne ya addabi mutane, duk inda ya duka kawai, duk inda ya mutane kawai duka. Shikenan sai wani ya je ya rabe, da ya hango shi yana zuwa, sai samu goron shi je laɓe. Yana zuwa ya auna mai goron nan, ya sake auna mai goron, ya fita a guje ya mishi, yana rabka, yana rabka wai da ya gudu, ya gudu, ya gudu, ya samu ya sha. Ya ce ya eh, ga ya kauce, sai ya ce mutanen da ka yi sai ka kula kan ji ya a yanzu ya gane cewa ashe shi ne hankali ne ko? Da Allah bai sa ya gane cewa zai hankali ya ji ne na mana. Akwai wanda na sani shaye-shaye yake ya haukace. To in ya zo gidan zai zagin kowa, ya ci mutuncin kowa. Kun gane da kyau? Wata rana sai yana cikin manyan ya dinga dukan shi, ya da ya da tsoro a gidan, ya dinga dukan shi, ya dinga dukan shi, ya galaga shi. To masha yi ba ya dama shaye-shaye ya riga ya hure ne, ya hure shi. Kin ga sai ke shi fita a guje, Allah ya sa ya da shi, Allah ya sa ta samu damun ci gaba da yi ba, a guje ya wuta. To duk abin da ya kashe maka, ya kace wallahi za ka ya ji wallahi duk abin da ke a cikin Allah ya wani zai ya sai to wallahi sake ba. Ya yi ne ba me ne mai hankali? Duk iskancinsa ko zage zage yake a ce gaba da musa nasi sai ya shiru. To amma cikin kawo mutum ba lokaci Kin ce mai da shi ma mai hankali, amma Kar ya taɓa shi.
Kun ji kake taɓa shi. Ka taɓa shi.
Kin kawo mai jahili, kin ce mai da shi malami, amma kada ya taɓa shi. In yawan aikin jahilci ya ƙyale shi, in yawan aikin hauka ya ƙyale shi. Mun san yanzu a cikin gidana ba akwai abin da ya sai aka ce ga wani, na ce ga malam nan, ba su damu ba, amma na ce ga wani nan, na rantsi muku da abin da suke koya yanzu. Me suke yin tsoro kenan? Wai kuna ga za a kawo yaro makaranta kawai yayi karatu ba abin da ke jin tsoro? Tsakaninku da Allah, zai yi karatu kawai amma ba ya jin tsoro mai komai. Cap! A to in haka ne kuna wannan tunanin, to ku yara ne. In dai kuna wannan tunanin, to ku yara ne. Ai in ka ga yaro ya dage, ya dage, ya dage, ya dage, to akwai abin da ke jin tsoro, kar ya zo bai kawo karatu ba. In gane da kyau ai. In ga an gyara mai ya ya sanin da kawa wurin da aka gyara mishi, yana jin tsoro ne kar ya zo ya sake biyan wurin da banna. Shikenan. In ba ka ba, ka isa kai kaɗai kai kwantar da yara 50? Kama isa? Amma na rantse muku da Allah, a cikin malamai na akwai malami ɗaya da zai koyar da mutum 100 shi kaɗai. Abubuwa uku wallahi shi kaɗai zai riƙe su, na rantse muku da Allah. Saboda in ya darasi a nan ajin, ya fita ya shiga can, Allah nan ajin ba wanda za ka zo ka tare yana motsi sai dai karatu. In ya fita a can ya shiga can nan din, sai dai riƙa zagawa kawai, ya shiga ne ya fita ne, ya shiga ne ya shiga ne, ya fita. Kowa da abin da ya ce. Kowa ya ji tsoron ne. Okay. Dan Allah suke yi mu ko da tsoron wani abu? To sai zama yaro yayi abin da ya dace, daga baya kuma yayi hankali, an taimake shi ba taimake shi ba. Saboda haka ku gane ita tarbiyya saba ma zuciya ne. In ka ce wani ya samu tarbiyya, to iyayen shi ne suka ba da dama akai suka kai.
Yanzu fa wai kukan yaro za a ji akar makallau.
Na maram.
A waje fa kamar yanzu Allah ya isa duk wanda ya taɓa min shi, Allah ya isa ban yafi ba a gaban yaron. To shi yasa ni tsarin gidana, kafin da gaba na ba yaro tsawa ma aiki ne, amma ina da sojoji. Ina da sojoji a cikin gida. Allah ya shirye da mu. To abin da ake yi shine sai ka ba mu manyan power. Kun gane ko? Ka ba manyan da ne power, tunda ka san ka musu tarbiyyar da ya dace, sai ka ba su power, sai ka nuna ma yaron kuma power su. Duk wanda ya zo, wane ne da ke ne, wane yadda ke ka
Kirawo shi.
Sai ka samu bulala ka kara mai haka kawai sai da ke ka haka in ya fita a gobe, in ya da kishin bai sake ya maka ba.
Ko kuma ka kira ka ce ƙara mishi.
Ko kuma ka riƙe shi a kirawa ne, wani eh kai ne ka da kewa ne, eh kai ne ka riƙe shi, ce eh malam ya bin kaza ka ce karamar ko gane ba, ya ga kara mai, to gobe ya da kishin bai sake ya maka. Ita sai ita tarbiyya ta fi ƙarfin ka kai kadai, ba za ka iya ba wallahi. Tarbiyyan yaron nan wallahi sun ta fi ƙarfin, wallahi tallahi ta in dai abai miki ke kadai, na rantse miki da Allah sai ya kashe ki. Musamman aya maza, ban ce muku mata ba, in dai ɗa namiji ne ya zama an bacci da shi, wallahi sai ya kashe ki. Ko ya sai wallahi baƙin ciki kawai sai ya kashe ki. Allah ya shirye da mu. Ah. Ai ba wata da yin tarbiyya a cikin kuje kadai. Dole kana buƙatar mataimaka ciki da waje. Lokacin da yaro yake cikin gida, aikin san abin da yake nan yana gida ko? In ya fita kuma ba. To idan ba masu kula da shi in ya fita, daidai ne ko hauka? Kai, saurara. Tarbiyya fa addu'a kaɗai ba zai tarbiyya ba wallahi. Addu'a kaɗai wallahi ba zai tarbiyya ba, sai haɗa da duka. Nan wallahi. Kun gani? Kun gani da kyau? Ina jin akwai wani bulle a nan ɗina. Ko dai a nan ne ko a nan. Kun gan shi?
Ya ɓace.
Wallahi yana nan bai ɓace ba wallahi. Ko dai a nan ne ko a nan. Mu ƙa'idar gidanmu mu ba a zane. Mutum da aka haife mu mahaifinmu malami ne. Ya san tsagi, ya san zaya, ya san tsagi haramun ne. Saboda haka mu ba tsaga ba, wallahi duka ne wanda ke gani. Kuma kasa ko zama da ya faru, an taso mu ne tun ƙarfe 3 asuba muke karatu har lokacin sallar asuba yayi. Sai wani abokin mai zo sai ce Shaibu na shi nan ina motar ku? Sai ya ce ban san da take ba. Shi ke laifin da na yi, na yi magana ana karatu. Da yawa ko ta tsohuwa tana irin itacen na ƙauye, tana tarawa tana sayarwa. Wallahi a duk ya dinga zaro itacen ya duka da in wani ya kare ya ɗauko wannan, in wani ya kare ya ɗauko wannan, har ya nuna duka ya buga mun buga mun nan. Ina wayo Allah malam, ka fasa min ido, ka fasa min ido. Wallahi wallahi bai bari ba. Kafin gari ya waye wannan idan gaba ɗaya ya rufe kwata bana gani da shi. Na kusa ci guda gaba ɗaya idan bana gani da shi. Shi da ya baje sai wannan bullon kuma ya fito a wurin. Ina fatan gane da kyau. Amma da ya wuce ko ya wuce ba? Shi ma bai manta ba wallahi balantana ni. Ko kusa wani abu? Kun san mutumin nan kwanan nan sai ya ɗinka mai riga, na ba shi kuɗi masu yawa, na ba shi kayan abinci. Da gaske, da gaske, da gaske. Kuma shi da kanshi mun taɓa tattaunawa da shi, ce ai shi ba don Allah ya taimake shi mun yi karatu ba, da mu kanmu za mu ɗauka ya zalunce mu. Ina fata an gane da kyau. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, a wannan rayuwar da muke ciki a yau ba wanda zaka ma ɗan shi wannan kuma ku zauna lafiya da shi. Wallahi ba shi.
Kun gane da kyau? Akwai anguwan da muka je muka zauna, saboda tsabar tsangwama, saboda wannan duka sai zama duk anguwan an tsangwame shi, an kore shi anguwan. Eh, to amma mu ya ce muke mai kawai gane ba wannan abin da kuke gani cewa ana zaluntar mu a lokacin, an gane? To wannan shine abin da yasa dole ka tsaya ka yi abin da nace dole. Shi yasa ba mu iya karatu hankali ba, saboda wallahi tallahi in dai zaka karatu hankali, duka kawai sai ka ɗaga murya. Ai ka gara karatu, mutum yana karatu a hankali, a ina bai da kowa, ai bai da kuma, ai da ya ji duka zai buɗe murya. Saboda haka shi yasa idan yana ɗaki, idan ɗaki shi na wajen titi ne, wallahi in kana nan dole sai ya ji karatun ka, dole. Duk wanda bai ji muryar shi ba idan ya zo, to shi yasa dole makogwaron ka ya buɗe kawai. Ina ba ta gane nake. Amma ya wuce ko bai wuce ba? Ya zama tarihi ko bai zama ba? Kuma ya zama mana ado ko bai zama ado ba? Shi yasa ko yara ne zo yaro an dake shi, ce kai yaro da ne kuka da ka sa ni kuka, Allah ga kai kai. Ni ra'ayi na kenan kan yaro, ni da ka sa ni kuka, wallahi ga kai kai. Yawa. Saboda haka ni ban taɓa ganin wai duk abin shi ne wanda karatu.
An dai na wuri, an dai yawon a samu.
Allah ya shirye da mu. Kun san hukuncin ka idan ka manta aya ɗaya? Bulala 5 kafin a tuna ma. Eh, bulala 5. Ka yadda ka manta kai? Wallahi duk aya in ka manta kafin a tuna ma, bulala nawa? Bulala 5 ne. Kuma sai ya taɓe. Mu iyayen ba sa son mu ne? Ba sa son mu ne iyayen mu? Ko suna ga muku ne kai ku mura? Saboda haka shi yasa ina mamaki, ina mamaki sosai in ga wani mutum wai akan maganar yaro, wai an da yaro, wai ka zo ka sa baki kai an da kama yaro. Mamaki nake, mamaki nake har yanzu. Kuma shi yasa ni ba na ɗaukar matsalan da wasa. Duk wanda ya zo da gaske muke da shi ba. Kun san dalili? Nawa kake biya? Yaron nan za a koya mai Qur'ani, za a koya mai hadisi, za a koya mai kaza, za a koya mai kaza, za a koya mai kaza, za a koya. Wai kana ga zai iya wannan karatun kawai ba haka a kyauta da ba wahala? Manzo Allah fa duk duniya wanda Allah yake so kamar shi, amma sai da ya sha wahala kafin ya fara karatu. Kuma tarihin nan na hannu, inda a ce za a yi karatu a sauƙi ba wata wahala, da Allah kawai zai cusa mai abin da a cikin zuciyar shi. Amma muna kallo a makarantar boko, in a wajen makarantar boko ne, wallahi tallahi sai ama yaro dukan da ku ba za ku iya mai irin wannan dukan a makarantar islamiyya ba. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ba za ka je shi za ka ci, saboda ku kuma malaman islamiyya ko saboda su malaman islamiyya a raina su bayan Allah, Allah sarki. Mutum ya zo ya ci mutuncinka, kana koya ba ɗan shi addini ya ci mutuncinka, kuma kana so yaron ya albarka ko? A ai ba zai yi ba ai. Ai ba zai yi ba ai. Ai ba zai yi ba ai. Saboda kai kake nuna cewa malamin shi ba mutumin kirki ba ne, kuma yana ɗaukan tarbiyya da halin malami, saboda yadda ke ɗaukan tarbiyyanki da halinki. Kuma kin nuna mai cewa malamin shi mugu ne, azzalimi ne, macuci ne. Ya za a yi ya bai ɗauki tarbiyyar azzalimi, mugu, macuci a bakinki? Da yawa akwai yaran da sun bar makaranta, karatun su ya nisa, amma ku ne kuka ja suka bar karatu, saboda ba kwa ma malamai su fatan alheri, ba kwa ma malamai su fatan alheri. Kullum tsakaninku da malamai su zagi ne da cin mutunci. Saboda haka yaron sai ya ɗauka ai wannan abun ba wata matsala ba ne. Kuma shine abin da yake faruwa hatta a wajen biyan kuɗin. Yaro idan makarantar boko zai tafi, sai an bashi kuɗin tara. In zai tafi islamiyya kuma nawa kuke bashi?
Tsakaninku da Allah na tambaye ku, idan zai je boko nawa ake bashi kuɗin tara? Na ₦50 yara ko? To na sai islamiyya kuma nawa? Nawa? To yanzu idan ka zo yaro da tafi makarantar boko, ka ɗauko 100 ka bashi kuɗin tara, zai tafi islamiyya sai ka ɗauko 50 ka bashi kuɗin tara, wanne ne muhimmanci kenan a wurinka? Na? To tsakanin wanne ne kamata ne da hankali ya kai? A'a, wanda ake bashi 100 100. Wanda ake bashi nawa? 100 100. Ballantana wallahi tallahi a cikin a nan wurin duka dukan ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, da wuya a samu mutum biyu wanda yaro ya tafi islamiyya an bashi ₦50 kuɗin tara, dukan ku. Amma boko gaba ɗayan ku ne idan an kasa ku ne, idan akwai wanda ba sa ba da kuɗin tara za a je boko kaɗan ne. Kuɗin makarantar islam boko, ni nan ina da yarinyar da kuma da zuwa da suke zuwa ko kuɗin na ba san cewa Allah ne ke riƙe da aikin, ba iyawan mu ba ne. Amma dai maganar tarbiyya za ta yi kuma sai an yi duka in ana so a yi tarbiyya mai kyau. Yawwa, duk wanda kuma ba ta so a da kidanta muka ta kawo makarantar mu. To duk wanda ya abin da bai dace wallahi za a hukunta shi, ka'ida kenan. Amma muna da doka, ya laifin da mutum ya yi ga iya bulalan da za a mishi. Akwai wanda ba zai laifi shi ya fi ƙarfin a dake shi, laifi yayi, amma laifi ya fi ƙarfin me? Ya fi ƙarfin dukan koshi. Wani abu za a sa shi a hora shi. Na ga wani don Allah malam ka taimake ni ka dake ni, a ai kai laifin ka ƙarfin duka, malam don Allah ai ni a dake ni ya ƙyale ni, ka ce a mun ga malaman duk wanda ya laifi iri kaza shi ba duka ba ne shi. Eh, ga abin da muke so a mushi. Allah ya shirye da kuma yaro ya dawo ya kwanta ya tashi da ƙyar, ko da ma cikin da ke an dake shi, ba dukan shi akai, ba dukan shi akai ba, ya ce an dake shi ƙarya ne, ko ba ka ba? Amma ya zauna sai ya dabara ya tashi, to gobe ma sai ya saki. Allah ya shirye da mu. Wallahi duk ana yin wannan ne saboda yaran nan nan gaba su zama abin sha'awa, da su zama ne abin sha'awa. Kuma alhamdulillah a yanzu ba wai azanci ba kawai, idan ku je ku bincike garuruwan da muke karatu, ku je ku bincika ku ji ya yanayin tarbiyyar yaran yake, ya kuma yanayin yadda karatun su yake. Ku je ku tambayi mutanen garuruwan ku ji. Allah ya sa mu dace. Amma dai duk wanda ya laifi a mai hukunci shine abin da ya dace. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi kuma gobe za mu rufe karatu ko na so mu ga wasu nan ne fa. Allah ba ta gamu ba.
Ce maka sake jike mun.
Allah ba ta gamu ba. Allah ya shirye da mu.
Malam, ba su suka tambaye da sun daɗe. Sun daɗe ne ba su wajen kwanaki nawa. Akalla sun yi wajen kwana 4 ba.
Gobe sai ya zama to kansu malam za su amsa tambayoyi ne, ya zama to ajanda.
Masu tambayoyi su ya gudun Allah ya kai mu gobe in Allah ya da tambayoyi mu fara ansawa tukuna.
Malam, kafin ya je. Wannan tana son addu'a ne, wai tana ai wajen aihuwa da ita ya suna shan wahala, tana neman addu'a.
Wata so a mata addu'a, tana shan wahala wurin haihuwa ita da 'ya'yanta. Allah ka yaye mata.
Kafin ka jiyo.
Allah ka yaye mata.
Kafin ka jiyo.
Allah ka yaye mata.
Wannan tana son addu'a ita ma ita da iyayenta ne.
To Allah ya saka mata da alkhairi, iyayenta kuma Allah ya ji kansu da gafara.
Wannan ma addu'a.
Allah madaukakin sarki ya saka mata da alkhairi, ya ji kan magabata. Allah ya ma zuriya albarka.
Wannan ma duk suna da addu'a.
Allah madaukakin sarki ya biya bukatu na alkhairi kuma Allah ya ma zuriya albarka. Saboda ne lokaci za mu takaita nan, ga wannan ya zo tsaya mu aka ka san da sun zo sun tsaya maka sai sirki ta kawai wallahi. Abin da kake so ka faɗa ba za ka iya faɗa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga wannan, ga wannan.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wato shiri ne na gaskiya da gaskiya, kuma a duk lokacin da muka zo masallaci don sauraron tafsiri, Ya kamata mu ba da hankalinmu ne gaba ɗaya, kuma tunaninmu gaba ɗaya ya zama yana tare da malam. An fahimta? An fahimta? Na zo na tarar da malam ya fi magana kan abin da ya shafi tarbiyya da abin da ya shafi karatu, da abin da ya shafi karatu da tarbiyya gurin lokacin yin karatu. Tsakani da Allah, da na zo da wasu maganganu da zake so mu yi da ku, to amma na ganin za mu yi ne kawai sai in mu haɗa goron sallah. Amma dai a takaicen takaitawa, akwai wani labari tsaraba da muka yi sai muna a garin Zaria. Na ga akwai buƙata an kawo shi a wannan mahallin. Allahu akbar! Mahimmancin ilimi. Ya ke uwa, idan kina da 'ya'ya, duk na ji maganar da malami, idan kina da ɗiya ko ɗa, duk wanda za a yi ki samar mashi da matsayi na karatu. Wannan yaron shi ne zai dawo ya zama to mai albarka. Albarka nan kuma kina kwance ko kina lahira ne, zai zamanto ya zama kamar kin shuka wata itaciya ce da take ba da 'ya'ya da inuwa. Babanka ba shi da sana'a, ka samu sana'a. In kuma babanka ya sana'a, to ka je ka yi sana'an babanka. Amma shi Imam Malik ya ce kowa ya je ya kama sana'an da babansa ke kai. Ta ce, ɗan nan yaro, abin da malam ke ne faɗa? Ya ce eh. Ya ce Allahu akbar. Ta ce Allahu akbar. Ya ce me umma? Ta sake ce Allahu akbar. Ya ce mama, menene? Ta ce Allahu akbar. Ta ce ɗan nan, babanka ɓarawo ne. Ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba shakka, ba shakka, abin da yake faruwa kenan. Mama ta ce wannan tun da malam ya ce ne wannan sana'a ne, kowa ya sana'an baban shi, ni kuma sai na wannan sana'a. An gane? To malam, yunwa ta zo, ba su da abinci a gida, kuma ga baba sana'an shi sata ne. Malami in ya koma, ba a samu abin da za a ringa ɗorawa ba a gidansu, a gidan wannan yaro. Sai ya ce abin da ya kamata fa yi shine fa lalle ya ƙara jajircewa, ya yi himma don fuskantar sana'an babansa da sata. Ya ce yunwa tana damun shi, ta dame shi, yunwa na damun maman shi, ba abinci a gida, an rasa yadda za a yi. Babansu ya je ya farauto, ya farauto, ba sa ba. Sai ce yau ba samu abinci ba. Sai ta ce ka bar ma Allah lamari. Haka za a kwana, an kwana an tashi ba a ɗora ba, an sake kwana an tashi ba a ɗora ba. Sai yaron ne ya shirin fita sata, ya zaga maƙotan shi, sai ya shiga wani gida, sai ya ga abinci, amma kuma sai ya ga dai waɗannan yara su ma mabukata ne gidan. Shikenan, da ya juya haka, ya kalla haka, ya kalla haka, sai ya ga wani dogon gida. Ya ga gidan akwai alamun cewa akwai data a gidan. Ya ɗan bi gefen katangan, sai yana jin ƙanshin nama yana tashi da romo da mai. Shikenan, ya ce ba wani abu da ya sai ya sanya da ya haura ya shiga gidan kai tsaye, sai ya je ɗakin girki. Da ya je ɗakin girki, kawai sai ya ga naman kaji ne kawai an tafar, kawai suna zaɓarɓaka a cikin tukunya. Ya ce Allahu akbar, ya ce Allahu akbar, ga ni ga abinci. Sai ya ce ai malam kuma ya karantar da ni cewa haramun ne in ci abin da ba halal ba. Wannan satan na zo gurin komai ina da dama. Kawai sai ya fita, ya ce satan nan ba za a yi ta ba. Ya fita. To da ya fita, yana dai jin yunwa, ga yunwa ta yi yunwa. Ya fita, kai wata zuciya dai ta sake juyawa, ya sake dawowa. To a lokacin nan kuma an fita da wani abincin an rarraba, matan gidan ta fita ta rarraba abinci, a wannan naman ta ba kowa. Sai ya sake komawa wannan gidan. Da ya sake komawa wannan gidan, ya haura ya shiga, ya buɗe ƙofa, ya shiga har ɗakin turaka, sai ya je tada ya ce tada buhun kuɗi ɗauri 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 cikin buhu. Sai ya ce a to yanzu abin yi kawai shine, ai yanzu haka Alhaji bai fitar da zakka ba. Kawai wannan ɗalibin kawai sai ya kama irgan kuɗi, in ya cire, in ya irga 100,000 sai ya cire mata zakkanta, in ya cire 100,000 sai ya irga ya cire zakkanta, ya cire da haka da haka da haka da haka, ya lissafa kuɗi cikin buhuna, kawai sai ya cire zakka sai ya aje. Ana cikin wannan kawai sai ana cikin wannan sai ya fara jin kiran sallah, yana duba kawai sai ga lokacin asuba yayi.
Kawai yayi alola a cikin gidan. Da ya alola kawai sai ya kwana kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kai kawai sai mai gida ya ce, kai, wane ne haka? Sai ya ce, to ɓarawon gidanka ne. Ya ce, ɓarawon? Ya ce, eh, sata ya kawo ni gidanka. Ka fito mu yi sallah tukun, daga nan sai a maka bayani. Mai gida ya fito ya alola, ya taso yana da gida ya alola, yake suka yi alola, yake ya ce na da duma, aka shimfiɗa da duma, yake ce ku daidaita sahu a muku sallah. Aka iƙama, mai gida da iyalansa gaba ɗaya ya ji ƙira'a da karatu a jikin a bakin wannan ɓarawo. Da ya gama, ya kammala sallah, ya je ya musu nasiha. Ya ce, ina maka nasiha mai gida, da ka ji tsoron Allah, ka rinka fitar da zakka. Na je turakanka, na je na tar da kuɗi da ba za su gama lissafawa, amma na yi kiyasi na cire zakka a ciki. Ya ce ka ji tsoron Allah, ka rinka kyautata ma iyalinka, ka ji tsoron Allah, tarbiyyar 'ya'yanka ka inganta shi, ka ji tsoron Allah da kula da ibada, ka ji tsoron Allah, ka ci gaba da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Kai wala wannan dai ya ci gaba da yi ma mai gida nasiha. Sai ya ce, kai kuwa menene tarihinka? Ya ce, ni dan gidan wane ne, kuma mahaifiya na wance ita ce wance, amma abin da ya fito da ni tsanantar yunwa da ba mu da abinci a gida. Sai ya ce ina, sai ya ce, hajiya, je ki ɗibo abincin nan. Ya ce a raba abincin nan kashi biyu. Ya ce a tattara a bashi ya tafi ya kai wani abincin gida tuko. Ya kai wani abincin gida. Da ya dawo ya ce da abinci a gida yanzu koko? Ya ce babu Alhaji, inda da abinci me zai kawo ni gidanka har mai sata a ce a baki mu zo mu wuce mu sallah. To a taƙaice dai takatawa, wannan ɓarawon sai ya ce rabin gidan nan ya tsaga shi, ya ce ka dawo da kai da uwanka ku zauna. In ji Alhaji. Abinci, buhunan masara da buhunan shinkafa da buhunan taliya da raguna da shanu da yake da shi, gidan gona da yake da shi, ya je tsaga biyu, ya ce awakin nan da suke nan da shanu suke nan, kai ma kana da rabi, ni ma ina da rabi. Gidana na raba shi biyu, kana da rabi, ina da rabi. Ina so ka zauna ka ci gaba da bamu karatu a wannan gida da ni da iyali na gaba ɗaya. Ka tattaro iyalan ku can, ka bar wancan gida ku dawo nan. Ga ɗaki ɗaya, ga ɗaki biyu, ga ɗaki uku, ga fesin, ga fuskar ƙofar gida. To barawo ne sai ya zama to Allah ya yaye wannan matsala. Saboda mene? Muhimmanci ilimi. Muhimmanci mene? Ilimi. Muhimmanci mene? Ilimi. Wannan magana da malam ke yi, to mu ɗabbaka shi kowane irin hali. Kake ya zama ɗanki ya zama to ɗan kalan ya zama to jahili, ɗan kalan rake a kasuwa, ɗan satan masara, ɗan satan waken soya da sauransu. Rabi kala rabi sata, kamar abin da ke faruwa kenan yanzu. Wani abu da na cewa in kai maka a gefen hanya, goyon da ke jikin masarar nan, wannan ba naka ba ne, za a kai ne, sai dai ka ɗauki buka masara ka kai tsakiyar gona in kana so ka tsallake daga wancan. Saboda haka ko ga wannan ilimin shi ya sa sai ɗalibai, sai wannan ɓarawo ya ce, sai ɗalibai ne sai ce, a daren jiya na shigo zan naman nan ci saboda tsananin yunwa, amma ban ɗiba ba. A ce jim kaɗan dare da ya sake dawowa, na sake dawowa dai, ashe Allah zai mallaka min ba wannan abu. Gashi kaɗan ya rage ciwo abincin nan a matsayin haram, gashi yanzu ina cin shi a matsayin halal. Da na ci a cikin wannan dare, na ci abincin, na ci suyan naman nan. Kusan suyan nama in ya ji a sami shi kai kun fi da dai sani da dai girki zai dan daga da a gare ko gashi muna azumi a gare ko tun kafin ka ci abincin nan sai ka ji kawai kana haɗe yawo yawo ya ira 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 kana koma da shi. To tsakani da Eh, wale Allah wa sai Allah wa A gane ko?
Bari mu rama.
Saboda haka duk yadda za ki yi ke, idan za ki yanka hijabi ki rage, ki yanka rabi ki sayar a siya, to kar ki bar ɗanki ya zama to jahili a gari, musamman irin duniyar da muke ciki yau. Irin duniyar da muke ciki yau, ba mu san duniyar nan gaba, ba mu san irin yadda za ta zo ba. Saboda haka musamman kuma ilimi na addini shi ke hana